Kan So, shafi na 6. Fu'ad Arabi shi ne yaro na huɗu cikin 'ya'ya bakwai da Alhaji Salman Arabi da Hajiya Aisha suka mallaka. Alhaji Salman ɗan asalin garin Kano ne, ƙauyen Bichi, sai Hajiya Aisha ita Barumiya ce 'yar asalin garin Katsina. Anas shi ne ɗansu na farko, yana aiki da NNPC da matar shi da yaran shi biyu. Fatima da nurse ce ita ma da aurenta da yara biyu. Hanif da yake shekarar shi ta ƙarshe a makaranta, Fu'ad, Fa'iza da ta gama secondary school ɗinta, Hassana da Hussaini 'yan biyunsu da suke aji huɗu kuma su ne ƙarshen haihuwa. Alhaji Salman ba su da yawa gidansu, duka su uku ne, shi ne babba sai 'yan biyu duk maza. Babansu shahararren ɗan kasuwa ne kamun Allah ya masa rasuwa, shi kaɗai ya gado babansu, wato harkar kasuwanci, kuma Allah ya yi masa albarka, don yana da gidaje da filaye da shi kanshi in ba takardu ba ka ɗauko ba, ba zai ce ga yawansu ba. Daidai gwargwado daga Alhaji har Hajiya sun iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ba yaransu tarbiyya da ilimi na boko da addini. Fu'ad ya fita daban da sauran 'yan gidansu. Tun tasowar shi ba shi da aiki sai buga wasan ƙwallon ƙafa. Ya sha ƙin zuwa makaranta akan wasan ball. Tun suna duka da faɗa har suka gaji suka soma bashi goyon baya. Tun yana aji huɗu sakandare ya soma jagorantar garin Kano fita ƙwallo garuruwa. Nasarorin shi sun soma daga shekaru ƙasa da 18, sanda ya shiga aji shida secondary school, lokacin ya samu ɗaukaka zuwa ƙasar Europe. Dole su Alhaji Salman suka ƙyale Fu'ad ya tafi. Da ƙyar ya dawo ya zana jarabawar WAEC kaɗai. Can ya nemi gurbin karatu. Classes ɗin shi ma online yake yin su saboda rashin lokaci. Yakan dawo gida idan ya samu lokaci. Ya kasance da girman kai da tsanar talakawa, wanda Alhaji Salman da Hajiya Aisha ke dangantawa da kuɗin da yake da su a shekaru 22. Don su duk arzikinsu mutane ne masu sauƙin kai da girmama ɗan adam. Labarin zai fara ranar da Fu'ad ya cika shekaru 22 a duniya. 22 ga watan 12, 2005. Ka san na kusa tafiya wallahi, cewar Lukman da alamun ƙosawa a muryar shi. Dariya Fu'ad ya yi da ko gezau maganar Lukman ɗin bata shige shi ba. A nitse yake ɗaura takalmin shi, wani tsaki Lukman ya ja. Wani irin iskanci ne wannan? Ka tara mutane wajen minti 30 ka tsaya yanga, banza kawai. Bai dai ce komai ba, banda Lukman ɗin babu wanda ya isa ya tsaya saman kanshi yana mishi wannan maganganun. Lukman abokin shi ne tun suna yara, ɗan maƙota ne, abokantakarsu ta ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin iyayensu. Ko yanzu da Fu'ad ba cika zama ya ba, ba shi da wani aboki da ya wuce Lukman. Ba ma mai jure zaman kwana biyu da halayen shi. Ɗagowa ya sauke idanuwan shi da suke ruwan ƙasa masu wani irin haske kan Lukman. If you will stop nagging for a minute, zaka ga na gama shiryawa. Harara Lukman ya watsa mishi ya buɗe ƙofar ya fita. Fu'ad ya bi bayan shi har sun kai ƙofa ya tuna ya bar wayoyin shi. Da gudu ya juya don ya ɗauko daidai tahowar Atika mai aikin su da sam bata kula da Fu'ad ɗin ba. Karo suka yi har sai da ta faɗi, jikinta na rawa ta miƙe tana bashi haƙuri. Wani irin mari ya ɗauke ta da shi. Daƙiƙiyar ina ce ke? Lukman ya ƙaraso da sauri ya ture shi. Atika, je ki please. Idanuwan yarinya cike da hawaye ta wuce da hanzari, wasu kallo Lukman ya yi masa. Tir da halinka wallahi. Kai fa ka ture ta still ta baka ha. Katse shi Fu'ad ya yi da faɗin. Kar ka sake ɓata min mood ranar birthday ɗina. Ka riƙe wa'azinka, bana so. Mu je kawai, na fasa ɗaukan wayan. Girgiza kai kawai Lukman ya yi suka fita. Ganin Benz ɗin da suka tunkara ya sa Lukman yi ma Fu'ad kallon baka da hankali. Dafe ƙirji ya yi, na shiga uku ne Lukman. Don ubanka da wannan motar za ka yi stunt? Rashin sanin darajar kuɗi ko? Fu'ad ya kwashe da dariya, chill mana, birthday ina ne fa. Da ita dai za mu fita. Hamza na can da motar da zan amfani da ita. Ba na so mommy ta yi faɗa ne. Lukman ya buɗe baki ya kai sau uku yana rufewa don ya tabbatar motar da zai ragargaza ta fi miliyan 5. Mota ya buɗe ya shiga da fatan shiriya wa Fu'ad a ranshi. Suna ƙarasawa wajen Fu'ad ya fito aka ruɗe Da sowa da ihu, "Mo! Mo! Mo namu!" Kamar yadda suke kiran shi. Wani murmushi ya ƙwace masa, tsaban girman kai na ƙara ratsa shi. Ko minti 10 ba su yi ba Lukman na gefe yana kallon yadda Fu'ad ɗin ke ta gaisawa da jama'a cikin yangar shi. Wayar shi ta hau ihu. Ya fito da ita ya matsa nesa saboda hayaniya don ya ga Fa'iza ce. Ɗauka ya yi da sallamar shi, "Yaya Lukman, in kuna tare da Yaya Fu'ad, ku zo yanzu, Hajiya Babba ce ta rasu yanzu Abba ya yo waya." Salati Lukman ya hau yi, jikin shi ya sanyi sosai, ya kasa ma amsa Fa'iza har ta kashe wayarta. Hajiya Babba kakar su Fu'ad ce, sukan je Bichi gaishe da ita da 'yan gidan su Fu'ad. Tsohuwar akwai kirki da karamci, lokaci ya yi. Ya kai minti 5 a wajen yana tuno Hajiya Babba da kirkinta. Jiki ba ƙwari ya ƙarasa wajen da Fu'ad yake da suke shirin fara wasansu da mota, ya ce mishi ya zo. Ko ma meye ya jira ni in gama abin da zan yi. Fu'ad ɗin ya amsa rabin hankalin shi kan Lukman. "Hajiya Babba ce fa Allah ya mata rasuwa, shine mama ta ce mu je yanzu." Fito da idanu waje Fu'ad ya haɗu da faɗin, "Holy crap."
Holy crap, damn it, bad timing Hajiya,
Why yanzu? Lukman kaman ya kwaɗa mishi mari. Halayyar Fu'ad sai ka ce ƙara lalacewa take ma duk rana. Wato ba ma mutuwar ba ce ta shige shi. Yana kallo ya wuce ya yi magana da Hamza sannan ya dawo. Suna mota yana faɗin, "Tsohuwar nan ta min tsiya wallahi. Ran birthday ɗina." Lukman da yake ta ma Hajiya Babba addu'a ya juya ya kalli Fu'ad kamin ya maida hankalin shi kan tuƙin da yake haɗe da faɗin, "Shekaru nawa amma kana surprising ɗina wasu lokuta wallahi. Kakarka ce fa, ita ta haifi Abba." "Haba Fu'ad, mutuwa ta yi. Kai tunanin banzan party ɗinka kake, addu'a ma baka san ka yi ta ba, kai ma za ka mutu." Taɓe baki ya yi alamar bai shige shi ba, ya yi rolling idanuwan shi ya ce, "Whatever, Allah ya ji ƙanta. Baka da aiki sai wa'azi, sai ka ce ɗan gidan limamai." Lukman bai ƙara kula shi ba har suka kai gida, don ya san za su iya yin rikici in ya biye masa. Da Lukman ɗin suka tafi Biccin, waya kaɗai ya yi wa maman shi ya faɗa mata rasuwar, ita ma ta ce za su biyo su a baya. Fu'ad ne ke tuƙin wannan karan. Lukman na gefe sai yayar Fu'ad ɗin Anty Fatima da wata cousin ɗinsa Anty Maryam. Kukan da suke ya soma kular da Fu'ad, don shi bai ga abin kuka ba. Shekarar Hajiya nawa a duniya, ai ta sha miya a ganinsa. Ba su tsagaita da 'yan koke-kokensu ba sai da suka ɗauki hanya sosai. Banda Lukman da ya ma Fu'ad magana da ya rage gudu, su Anty Fatima ko kula ma ba su yi ba, bai kuma rage gudun ba, har suka shiga garin Bichi. Don lungun da suke bi Fu'ad bai rage gudu ba, ba kuma ya horn in zai shiga kwana. Ido Lukman ya saka masa, suna karya wata kwana wani babban mutum magidanci da itace a kan shi. Rashin horn ɗin da Fu'ad bai yi ba ya sa bai kula da shigowarsu ba sai a ƙurarrun lokaci. Da hanzari ya yi ƙoƙarin kaucewa, itacen kanshi na watsewa kan motar su Fu'ad ɗin da ko'ina. Wani mugun birki Fu'ad ya taka da ya razana su Anty Fati. Motar ya buɗe a fusace ya taka ya ƙarasa wajen mutumin da ya faɗi ƙasa. Ya tashi yana kakkaɓe jikin shi. Daidai fitowar su Anty Fati daga mota ji kake wani tas! Fu'ad ya ɗauke mutumin da a haife ya haifi irin Fu'ad ɗin uku da mari. "Ba ka ganin mota ne? Wani irin jahilci ne wannan?" Daga Anty Fati har su Lukman suka ƙaraso wajen da salati. Marin Fu'ad Anty Fatima ta yi tana salati da girgiza kai da ɗanyen aikin da Fu'ad ya yi. Mutumin ta kalla da yake riƙe da ƙunci yana kallon Fu'ad da mamaki a fuskar shi. Hannu Fu'ad ya ɗaga, Lukman ya riƙe shi a tsawace ya ce, "Haba mana Fu'ad, ya isa haka. Wani irin masifa ne wannan?" "Lukman, da ka ƙyale shi ya rama marin, don wallahi ba wata rashin kunya da zai nuna min kuma." Kallon su Fu'ad ya yi a ƙyamace ya wuce ya koma mota yana huci. Har ƙasa Anty Fatima ta tsuguna tana ba mutumin nan haƙuri. Su duka suka haɗa baki har da Lukman. Mutumin ya jinjina kai, "Ba komai ‘yata, ku je kawai, Allah ya shirya." Mota ta koma ta ɗauko kuɗi a jakarta ta dawo inda mutumin ke tattara itacen shi. "Baba, ga wannan." Ɗago ya kalle ta. Ya girgiza kai ya ce, "Na gode ‘yata, amma ba zan karɓa ba." Wasu hawayen takaici suka zubo ma Anty Fatima, ta goge su ta tsugunna murya na rawa.
Ta ce, "Ba don abin da ƙanina ya maka ba Baba, kyautatawa ce, don girman Allah ka karɓa." Ya jima yana kallonta kamin ya sa hannu ya karɓa ya ce, "Na gode." Ta juya ta shiga mota.